الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 6 ga watan Disamba, wanda ya daidai da 14 ga watan Safar, shekara ta 1436 a ƙarni na 21. To, za mu tashi a kan wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Kwana biyu ba a yi magana game da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kamar yadda aka sani, a zamanin Annabi yana da ƙofa guda huɗu. Akwai biyu kamar waɗannan na baya, sannan kuma akwai ɗaya a nan, akwai ɗaya a nan. Wanda daga baya Annabi ya ce da zai yi kyau ku bawa mata wata ƙofa guda ɗaya, wanda ya ce ta zama babun nisa wanda ga ta nan. To amma lokacin Sayyidina Umar da aka zo za a ƙara masallaci, ya ƙara ƙofofi takwas banda waɗancan guda huɗu, da haka suka zama 12. To sannan kuma daga baya yanzu kuma ke ta kakkara, sake kakkara sai gwargwadon ƙarin masallaci. To za mu tashi inda Imam Bukhari ya ce babu ziyarati, babu da zai magana game da ziyara. Ziyarar nan kala biyu ce, ko ziyara ta mai lafiya ko ziyara ta mara lafiya. Ziyarar mai lafiya wannan daban, domin ita ka iya yin ta ko sau ɗaya. Amma ziyarar mara lafiya ita kuwa ana son ka yi fiye da sau ɗaya. Shi yasa a mafi yawan lokaci ana cewa ada ko iyadatul marid, saboda su ake yin ka je yau, nan kwan biyu ka sake zuwa, ko in ka je ka kun gaisa lafiya lafiya ka ce to sai kuma ka gani, wato ka sa masa a ransa ya dinga jin kaya da zai rayu. Kuma da ka'idojin ziyarar mara lafiya daban suke da ka'idojin ziyarar mai lafiya, domin shi mara lafiya ba a ziyartarsa a lokacin da yake cikin yanayin da bai kamata a gan shi ba, ko dai ya shiga koma bai san a inda yake ba, bai kamata a kai masa ziyara ba, saboda ba a san yadda yake ba, sai ya zama ƴan uwansa sun damu ko suna ganin wanda zai ziyartar wani abu ne a wurinsu. Amma in yana cikin koma bai san a inda yake ba, babu buƙatar ziyara, sai dai addu'a da kyautata wa ƴan uwansa. Amma idan mutum ya je a wannan halin ba laifi. Amma idan ya zama yana baya cikin koma amma yana cikin jijicewa, ba a son a kai mara lafiya ziyara a wani lokacin, domin sai ya zo yana son ba su ya kirawo sunanka, sai a ce da kai maye, ko a ce shi kai kama shi. Shi yasa aka hana ziyarar mara lafiya da 12 rana ko kuma da yamma liƙis, domin a wani lokaci zai iya yiwuwa yana cikin wani yanayi wanda kuma a ƙarshe ƙila inda yamma liƙis bacci ya kwashe shi, cikin dare na kan ba su ya kirawo sunanka, ko da rana 12 rana. To amma wannan lokacin da suka faɗa ba dole sai shi ba, saboda ya danganta da mara lafiya zuwa ga mara lafiya. An fahimta. Sannan kuma shi mara lafiya, ka'idar da malamai suka sa, in ka je da mara lafiya ba za ka jima a wurinsa ba sai idan shi ne yake so ka jima, ko ya nuna maka alama, ko kuma ka fahimta, ko ya gaya maka a'a don Allah ka zo nan na jin daɗin zuwanka. Kuma ba a son ka cika shi da zance ko hira, sai fa idan ya zama da cewa ciwonsa ba zai damu da wannan hirar ba. Kuma kada ka dinga tambayar sa me yake damun ka, ka sha magani, kana shan magani, dai ba ka isa kai masa tambaya ba. Kamata ka tambayi matarsa in tana jiyarsa, ko ɗansa, ko mai jiyarsa. To ake yi ko me ka gama da mara lafiya sai ka fito waje, Ka tambayi ko ɗansa ko ‘yarsa ko mai jiyarsa ko me yake damunsa, yana shan magani, an samu magani, ina ya kamata a kai shi, ga ya gudunmuwa ku yi kaza, duk wannan bayan ka fita. Sannan kuma ana son shi a masa addu'a kamar da shi ma ake so ya yi addu'a. Kuma yana da kyau an kai masa ziyara a bashi ƙarfin gwiwa, a ce aiko naka ciwon ma ya fi sauƙi idan ku haka na wani an nasa ina ai naka da gani ma alhamdulillah kai ya ji ƙarfin zuciya, ko da gani kai ya sa safan mutuwa to ga za a gaya masa kace to Allah ya sauke, a'a sai ga yayi alama sauƙi gashi nan ma ba kamar yadda ake faɗa ba a cikin jikin naka, ka gaya masa kalmomi da zai ji daɗi da sauran abubuwa. Kuma inda hali ka bashi abin da ka san yana sha'awar ya ci, ka yi masa da shi, ko lemo ko ayaba ko wani abu wanda ka san yana da sha'awa na abinci ko kuɗi ko wani abu da sauran abubuwa ire-iren waɗannan abubuwa duk ana buƙata. Amma ita ko ziyara wanda take ba wannan ba, ba tare da ishin lafiya ba, in za ka tafi ka tafi da yara da ɗan wani abu ko ɗan alawa ko ɗan canji na kuɗi masu sababbi, ɗan fusuka-fusuka da za su karɓa su ji daɗi, ko wani kayan wasa. Shi kuma ka je gidansa ya baka wuri mai sai ka zo na ya kawo ɗan abinci ko ɗan ruwa ya baka. In mawadaci ne ma za ka tafi ya maka kyauta irin ta saraki, ya baka ko wata 'yan riga ko wani ɗan dambun nama ko wani kayan daɗi ko wani kilishi ko wani doki ko wani rawani, irin kyautar da ta dace da kai wanda zai yi ya baka da shauransu. To akwai ƙa'idoji na kowace ziyara, amma dai a nan a taƙaice ya kawo. Ya danganta, na ga tambayar ka ce ya yi sallah, sai dai ka ji lokacin sallah ka ce na gashi lokacin sallah ko ka yi sallah. Kaga dan abin da ya sa sai ka yi a hankali, in baka yi hankali ba sai ka je wata na je na gaida wani irin waɗanda Allah ya ba su ilimin nan fiye da kowa. Na same shi yana sallah, na gan shi ya ɗauki dutse yana haka kamar yadda da ake yin an je sallar idi, ya ɗauki dutse yana haka ne. Bayan mutane sun fita na ce, na ga kana sallah da haka yake ce ba a sallah haka, sai na ka ɗauki dutse kai haka kana sallah. Ai shi dutsen su dai ke amfani da shi don taimama, amma sallah nuni za ka yi ga yadda ake sallah. Bayan na fita sai ce ai na zo na ce wai mai ta'alimi da ya bayanin sallah daidai ba, ko a nan mai ta'alimi wai na ce na ci gyaran mai ta'alimi, na ce ba daidai mai ta'alimi ya bayanin sallah ba, kaza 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 kaza. To kaga da haka sai kai amfani da hankalinka dan kada ka je ka samu babban malami wanda ya fi kowa ilimi a duniya ka karo da shi zai shirya maka kai masa bayani ce shi za a gaya wa addini. An fahimta, ba ina nufin babban malami namu na madamu kuma shi nake nufi ba, kada shi ma je kuma su. To babu ziyarati, babu ziyara. حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن عثمان قال حدثنا عبد الله بن مبارك أخبرنا حماد بن سلمة عن أبي سنان الشامي عن عثمان بن أبي سودة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي إذا عاد الرجل أخاه، idan mutum ya gaida mara lafiya, nan aka ce ada, ma'ana ka je ka gaishe shi kuma ka sake koma, da shi ka ce ada, ka je ka gaishe shi kuma ka sake koma. Au zarahu, ko kuma ya ziyarci dan uwansa wanda yake lafiyar salau, ka kai masa ziyara. Qala Allahu lahu, Allah zai ce da wanda ya je gaida mara lafiya da mutumin da ya kai wa wani amininsa ko abokinsa ko wani mutuminsa ya kai masa ziyara, Allah zai ce ɗibta, rayuwarka ta yi kyau, wa ɗaba mumshaka, tafiyarka kuma ta yi albarka, wata bawwa'ata manzilan fil janna, kuma ka samu masauki a aljanna. Domin idan ka tashi daga inda ka tashi zaka je gaida mara lafiya, mala'iku dubunnai su ne za su raka ka, su ta binka, su ta binka, su ta binka, su ta binka, har sai ka je inda mara lafiyar yake, sai ka zauna. Da kuma ka zauna rahama su sauko a kanka da wurin, sai kuma ka gama ka taso ka koma, sannan mala'ikun su raka ka inda za ka, daga nan su rabu da kai. Kuma suna tafiya su ne maka addu'a, su ne maka salati har ka ji ka dawo da gaida mara lafiya. حدثنا محمد قال حدثنا بشر بن محمد قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن ابن شوذب قال سمعت مالك بن دينار يحدث. ناجي مالك ابن دينار yana ba da labari an Abi Galib, daga Abu Galib, an Ummu Darda, daga Ummu Darda radiyallahu anha qalat zarana Salman Salman Farisi ya ziyarce mu. Salman Farisi malamai sun yi saɓanin shekarunsa da ya mutu. Wasu sun ce ya shekara 300, wasu sun ce ya shekara 200 da wani abu, wasu sun ce ya yi 100 da wani abu, wasu sun ce ya yi 100, wasu kuma suka yi ƙasa suka ce 60, amma 60 kam ta yi kaɗan. Domin kamar yadda tarihinsa yake, mahaifinsa shi ne wanda yake taimaka wajen hura wutar fasha. Har kenan mahaifinsa yana gindin gwamnati ce, domin wutar fasha wanda ake ƙara mata ake kulawa da ita ta mulki ce, ta gwamnati ce, domin ɗakinta daban da barori da suke kula da ita. To ɗansa ne, da haka yana nan ya ga rayuwa da wannan harkar ba ta yi masa, sai dai yana addini kiristanci a ɓoye. Bayan mahaifinsa ya mutu ya bar fasha, ya taho yana addinin kiristanci, yana bin wani kirista, shi kiristan nan badulayi ne, amma da ya tashi mutuwa ya ba shawara ya tafi wajen wani mutumin kirki. Wannan mutumin kirkin shi ma da ya tashi mutuwa ya tura shi wajen wani. A ƙarshe suka daga fasha ya dawo Suriya, Sham. Daga Sham yana nan wani ya ɗauko shi sai je wajen wani. Kun san Annabi Isa alaihi salam, in ka je Suriya za ka ga coci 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 manya masu kyau, saboda waɗansu almajiran Annabi Isa su da kansu da su aka zauna a wannan wurin. Bayan shi kansa Annabi Isa alaihi salam ya je wurin, idan shi ma akwai kamar Baitul Laham da waɗansu wurare da ya zazzaga da kuma almajiransa da ya zauna da su. Da haka kamar garin su ne Suriya, kamar garin Annabi Isa ne. Da haka yana wannan garin. Sannan daga nan wani ce da shi, to kaga yanzu idan kana buƙatar addini, ni na kusan mutuwa, amma akwai annabin da zai zo a ƙasar Larabawa, zai zo, ka je kawai ƙasar Larabawa. Ya taho suka fi ƙarfinsa a cikin jirgin ruwa, aka ƙwace dukiyarsa da kayansa, aka sayar da shi a matsayin bawa. Shi kuma wanda ya siye shi ya kawo shi Madina ya siyar. Kaga shi an kawo shi ma yanda ya kamata, dama yanda yake son zuwa ke, amma ya zo ba a ya zo a bawa. Da aka yana aikin dabino, yana aikin dabino, to yau da gobe ne musu aikin dabino da ban ruwa da sauransu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. To sai Yahudawan da yake wa bauta suka zo suna cewa, kaji Larabawa nan ba su da hankali, wai wani mutum ko daga Makka, wai annabi ne ma, har ana ta tsalle gari ya rutse ana murnar wani mutum, wai shi annabi ne ma zo. To da ya ji wannan labarin yana sama ya kamar ya sukuto saboda murna, ya ji an ce ga wani annabi, tunda an gaya masa annabi zai annabi. Da ya sauko ya wanke jikinsa ya gama aiki ya tafi da la'asar, ya je wajen annabi suka gaisa. Dama an gaya masa guda biyu cewa annabi baya cin sadaka amma yana cin kyauta, kuma akwai hatimin annabta a nan bayan wuyansa ɓangaren hagu. Da aka yi zo da yamma, ya zo da dabino, ya ce na kawo maka sadaka ne. Ya ce ni ba na cin sadaka, a ba mutane. Da aka ya gamsu da wani. Kashe gari da ya tashi daga aiki ya sake ɗebo wani dabino ya zo da shi, ba na mutane sai ke ɗebowa ba, nasa ne. Yawwa, yawwa, a kuɗin siyowa yake a kuɗin aikinsa. Sai zo ya ce to jiya na kawo maka sadakar dabino ka ce baka cin sadaka, to wannan kyauta ce. Yace to na gode. Ya karɓa. Shikenan. In ya tashi daga aiki sai ya zo, ko ran da yake hutu, wani lokacin kuma ya aiki wanda zai zama mai yawan da zai samu hutu da wuri, ya zo da annabi ya zauna. Shi ne wata ran ya zo ya zauna, sai kaso yake ƙoƙarin ya dawo bayan annabi ya zauna, yana abin da sai ce wannan kake so ka gani? Sai nuna masa hatimu annabta, sai ya gani. Ce to na shaida kai manzon Allah, na musulunta. To bayan ya musulunta yana zuwa ya aiki ya koma, sai ya zama da wani lokaci su mutanensa za su neme shi, iyayen gidansa su neme shi, baya nan ya tafi wajen annabi. To abubuwa suka dinga samun saɓani. To annabi ya zo ya ce da su to wannan Salman muna son ku siyar mana da shi mu biya ku. Suka ce su ba za su biya, ba sa buƙatar kuɗi, sai dai dabino guda 100 zai shuka, ya rene su su girma, in ya so ya tafiya. Idan suka girman da suka isa su haihu, kaga Allah ya zafi kenan sai ya shekara 7, domin dabino a da sai ya shekara 10, ba kamar yanzu ne da yake shekara 2 ba. Da ka kenan sai ya shekara 7 zuwa 10. Annabi yake to ina dabino guda 100 da kuke so ya shuka mu? Suka kawo. Annabi ya je ya shuka waɗannan dabine guda 99. To ko Salman al-Farisi ko Umar bin Khattab ko wani mutum sai ya shuka cikon na ɗaya na ɗari. To da haka waɗannan dabine Salman yana ba su ruwa, cikin watanni da bai shekara ba suka girma, suka kai matsayin da za a ce sun girma, sun fita daga cikin wahala. Wasu ko da ruwa ko ba ruwa za su ga alfas. A kullum suna yin girman wata ɗaya, a kullum suna yin girman wata ɗaya, a kullum suna girman wata ɗaya, a kullum suna girman wata ɗaya. To idan ka lissafa wata nawa ne zai baka shekara 5? Eh? Wata 60. To za ka yi wata 2 yana ban ruwa. To shine za ka suka ‘yanta shi. To suka ‘yanta shi, wannan dabino guda ɗayan nan ya mutu. Suka dawo suka ci to dabinon sa ɗaya ya mutu, don haka da walgo bayani. To shine aka koma, wasu sun ce annabi ya ce su cire shi su kawo wani, wasu kuma sun ce shi aka cire aka sake gyara aka dasa. To kaga wannan shine Salman al-Farisi. To wannan Salman al-Farisi shine yayi gwamna a Bahrain, wannan Bahrain, wannan Bahrain. Sannan kuma ya zo yayi gwamna a Mada'in, Mada'in ta Iraq. Lokacin da yake gwamna a Bahrain, Albashin ba haram ba ne, halal shi ya ga dama. Idan an bashi albashi sai ya dubi gidajen talakawa da marayu da zawarawa da mijinsu ya mutu ko kuma aka sake su ba su da gata, ya raba musu. Shi sanho yake yi, sanho wannan da ake masu kifi da masu zuba dawa da irin wannan sanho, sanho yake yi ya siyar. Wani lokacin kuma ya dako, tunda yana yawon yawo yakan fita wajen gari ya ga abin da gari ke ciki. Ta yiwu dakon nan sana'a ta ce, amma dai labari dako ɗaya ya faɗa, domin ya fita wajen gari. Daga yadda za mu karanta yadda ya shiga, za ka ga ba mamaki dan an tsora masa kaya, bai yi kama da wani gwamna ba. Da aka ya fito wajen gari a Bahrain yana ko a Mada'in, yana ina fita yana duba halin da gari ke ciki akan iyakoki. Wani bafataki ya zo ya gan shi ya ce, kai bawan Allah, ka san cikin gari? Ya ce ya sani. Ya ce ka san kasuwa ta wuri kaza? Ya ce na sani. Ya ce kana nake so ka ɗaukan mu. Ya ce nawa za ka biya ni? Wannan kada ka sa rai ka tafi shugaban ƙasa ko gwamna ya je maka wannan. Wani lokaci ya tafi labari ne yawan kada mutum ya zai ɗauka to a'a a shi kenan labari yanzu shi kenan ya je ya ce a to wayannan gwamnoni sun suka kwasa koma da ƴan dako. A'a, ba haka ba ne, ba shi ne makasudi ba. To a'a, kawai tawalu'u kawai ake nuna ko humility. Da aka suka yi tsada ya ɗora masa kaya suka taho, suka taho, suna tahowa, suna tahowa, sai suka soma shigowa cikin gari, mutane suna ɗaga masa hannu. Suka shigo cikin gari, sai mutane suka biyo shi guje, kai ka san waye wannan ya koma kaya? Sai ka yarda su, kada ka saurari wayannan, in ka saurare za su ɓata maka lokacin ka. Tafi, suka kama tafiya. Sai kai wannan shine shugaban garin nan, shine mai garin nan, ka ɗora masa kaya. Sai tsaya shi yake ka ga haƙƙi na na zo nema, babu ruwanka da su, mu je in ajiye ma kayan da ka biya na haƙƙi. To ya je ajiye kayan sa. To kaga irin wannan amfaninsa kawai shine wanda ya fi ka daraja ya fi ka kima, domin da ya rayu kawai. Amma ba wacce aka ce mutum ya je ya kama ɗan dako ba, a'a, cewa kai ma ka gama morewa nan zaka ka mutum a shiga labarin ka kawai. An fahimta? To wanda shi Salman al-Farisi shine wanda ya ba da shawara aka yi wannan handak wanda yake wajen mita 300 ne, haka ramin da aka yi na handak mita 300 ne, faɗinsa kuma suna tsammanin wajen mita bai kai 50 ba dai, amma yana da tsawo, amma faɗinsa bai kai mita 50 ba, amma dai sai yana da yawa, na manta yawan mita yanzu. To shi ba da wannan shawara. To kuma yana ga cikin sahabban da annabi yake son su. Annabi yana cewa Salman al-Farisi shi ya manta sunan babansa saboda yana yaro ƙwarai, bai iya tuna sunan babansa ba, ya manta. To shi ne yake cewa ake ce shi Salman al-Islam, cewa ubansa musulunci kawai. Ina cewa abil islam laysa li aban siwahu in iftakharu bi Qais aw tamim. Yace ni ubana ban san sunan ubana ba, amma ni yanzu ubana musulunci ne ubana. Lokacin da wasu ke alfahari su ayan Tamim ne ko ayan Qais, annabi yana ce da shi Salman minna Ahlul Bait, annabi yana cewa ai Salman namu. An fahimta? To Allah ayi halin ko daga wannan kasan shekarun sa ya kuma ya zo rayu zamanin annabi shekara 10 a Madina, sai zamanin Umar shekara 12, zamanin Usman shekara, zamanin Umar shekara 10, Usman shekara 12, idan an ce kai zamanin Usman ya faka. An fahimta? To shine yake zara na Salman min al-Mada'in. Kuma abin ban sha'awa, wannan matar da ya zo gidan ne shi ya neme ta aure aka hana shi, aka ba mijinta abokinsa, amma kuma gashi ya kawo ziyara gidan. An fahimta? Tunda shi ya nemi auren nan, ya tura abokinsa, aka hana abokinsa, aka hana shi, aka ce an ba abokinsa shi wanda ya zo neman auren.
Amma kan gashi yanzu ya kawo ziyara wajen ita wannan mai gidan, kuma ga matar gidan, kuma shi da ya dawo bai zai ce kai akwai bayani ba. An fahimta? To zara na Salman al-Faris ya kawo mana ziyara min al-Mada'in, daga Mada'in. Mada'in sun gari ne a ƙasar Iraq, kuma a gari ne wanda yake a nan mutanen Iraq suke ajiye dukiyar gwamnati da makamai da duk wani abu muhimmi a Mada'in ake ajiye shi. To ya kawo mana ziyara daga Mada'in ila Sham, zuwa ƙasar Sham, mashin a ƙasa. To daga Iraq zuwa Suriya, wane ne san kilomita nawa? Na'am, ba da sani kuma ku sani ba? To ka tsauna cewa daga Iraq ka taso a jirgin sama ka zo Suriya, awa nawa za ka yi? To kuma ka taso a ƙasa, tun da wannan jirgin sama ba zai wahala ba, kowa ya duba zai duba ya daga ko a map, ya ɗauki map ya duba daga Iraq zuwa Suriya, ai makota ne. To shi kenan jirgin sama awa nawa zai yi? Amma ya taso ya taho ziyarci abokinsa a ƙasa. Wa alaihi kisa'un, yana sanye da tufafi wanda rawar da tsala kafin shanu ya irin na fulanin nan wanda yake tsayawa a gwiwa, irin wandan mutanen France da turawan Ingila, duk wa'annan duk turawa kamar na Ingila na duk turawa ma irin wandunan su ne yayi da waɗannan ko wanda suke sawa zuwa nan, duk shine kayan su da France da Ingila da lago duk ƙasashen Turai, duk wannan suke sawa irin wannan wandan na Fulani kafin shanu ya. Ai kun san kafin shanu ya. To na a ba siri to sai dai ka ce siri kwata saboda yanzu shi aka sani, amma shi wancan abin nan ne irin na Fulani, kala ne irin na Fulani wanda yake makali ke matse gwiwa, da ya sako gwiwa kaɗan sai matse. Yawwa, shi ne ake nufi. Da aka in kace siri kwata ma yayi, in so ka bawa yan birni da suke sawa, in so a ce akalla ba su kuskure ba, sun sa wajen Salman Faris don su daina rigima da iyayensu da yawa. An fahimta ko? Akalla shi. Yace ya sanya tufafi a jikinsa da kuma wanda rawar da kuma wandan nan da rawar. Kale ya ce ani sarawila, ina nufin wando mushammira wanda ya janye, shine dai tsala. Kale Ibn Shawzab, Ibn Shawzab ya ce ru'uyar Salman, mutane lokacin da Salman ya shigo Sham, waɗanda suka gan shi sun gan shi wa alaihi kisa'un, yana sanye da tufafi matsumumin ra'asi, kansa a aske. An fahimta? Ya aske kan nesa, ya aske kansa saboda tunda a ƙasa zai tafiya ƙura, kuma zai kwanaki, kuma ga gashi biyu a kansa zai kwarkwata, saboda a lokacin ba wuya ya kura sai muka yawa aka a wancan lokaci sai kwarkwata, amma yanzu kun ga ba a kwarkwata saboda ci gaba ne na zamani. To da kan yayi kwarkwalle saboda tafiya da zai a ƙasa, in ya tafiya a ƙasa ga ƙura ga gumi, to kwarkwata za ta kaza a kansa, da ka yi aski. An fahimta? Saƙiɗar uzuni ne, kunnensa irin na mutanen fashe ta da bararo. Kun san bararo ku? Fulanin daji. Sai kun san kunnuwansu faka-faka ne. Za ka kunnen Salman al-Farisi yake faka-faka kamar kunnen Misrawa na da, ko da har yanzu tsofaffin Misrawa suna da manyan kunnuwa, amma yansu ne yanzu kunnuwansu ya ragu akan na da. An fahimta ko? Amma su kuma kibdawa kunnuwansu ba su da girma, domin a Misra akwai jinsi biyu, akwai kibdawa akwai da ba kibdawa ba. To su kibdawa kunnen su yana ɗan girma amma ba can ba, amma Misra wanda ba kibdawa ba kunnen su manya ne. An fahimta? To To shi ne ce saƙiɗin uzuri ne, kunnensa ya yi ƙas, wato kinaya ce na cewa yana da tsaho. Ya'ani abin da yake nufi annahu kana arfash, yana nufin a shimfiɗe yake, mai faɗi ne kunnensa. To lokacin da ya zo, fakilin lahu, sai ake ce da shi shawwa haka nafsaka, ka ɓata kanka, ka duk da dubiyar da tafiya ta sa duk ka sha ƙura, duk ka alamu wahala a jikinka, ka azabtar da kanka. Kala ya ce inna la khayra khayra al-akhirah, alherin lahira nake nema. Alherin wato shi ladan wannan tafiya a ƙas, ya taso daga Iraq ya zo Suriya a ƙas saboda ya ziyarci abokinsa, ladan yake so, wannan ladan yake nema na ziyarar, shi yasa shi yayi wannan abin nan. Amma kai ka shiga mota, ka hau keke, ka hau mashin, an fahimta. Babu babi man zara qauman, mutumin da ya ziyarci waɗansu mutane, faɗi ima indahum, aka ba shi abinci, aka ciyar da shi a gidan. Ba laifin ka kai ziyara an baka abinci ka ci, in kuma ya san da zuwanka ya kamata shi ma ya tanadi abincin da zai baka wanda ya dace. In ba abinci ya ajiye maka ruwa, shi sa ake yin farau-farau. In mutum ya zo gidanka ba abincin da zaka ba shi, sai a samu ruwa, a samu gari na gero da kake a waƙa a ciki, a juya a baka sha, me ko a baka bakin ruwa. Shi ne za ka kuma a zuwa baka shayi ko a baka ɗan wani abinci ka ɗan lasa. حدثنا محمد قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبد الوهاب عن خالد الحذاء عن أنس بن سيرين عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم زار أهل بيت من الأنصار. النبي ya ziyarci wani gida daga cikin gidajen mutanen Madina, gidan babar Anas ne ko kakarsa, ko gidan Ummu Mulaika ya shiga, ko gidan Ummu Sulaimi, ɗayan biyu ne, ko gidan babar Anas ko gidan kakar Anas, ɗayan su ne. To faɗi ima indahum, suka ba shi abinci ta'aman, abinci na hakika aka yi masa, domin dama yakan kai musu ziyara, yakan kai musu ziyara su yi masa abinci ya ci, yana zuwa. To falamma kharaja, lokacin da zai bar gidan bayan ya ci abinci zai fita, amara bi makanin min albayt, sai ya ce ku nuna min inda kuke so in muku sallah a gidanku. Shine umira bi makanin min albayt, sai aka nuna wa annabi wani wuri a cikin gidan, amma wurin akwai kura, kuma tabarmar da za a shimfiɗa ita ma da kura. Falu biha lahu ala bisadin, sai aka yayyafa ruwa akan ita tabarmar da za a shimfiɗa a wajen da annabi zai sallah. Fa salla alaiha, yi sallah akan wannan tabarma bayan an kaɗe kurarta. Wada alahum, kuma yi musu addu'a. To bayan ya gama addu'an ne, shine babar Anas ko kuma kakarsa ta ce Anas ɗin nan yaronka ne, ne maka hidima, shi ma kai masa addu'a. Kaga wato bayan addu'ar da annabi yayi, amma kuma tana son a keɓanci jikanta ko kuma ɗanta da addu'a ta musamman. Kamar yadda muka yi bayani a baya kwanakin baya, magana kuɗi, annabi ya ce Allah ka ba shi kuɗi da yawa. Kaga addu'ar da ya masa, Allahumma akasir malahu wa aqil umrahu wa akasir auladahu wa ghafir lahu warham. Allah ka ba shi kuɗi da yawa. Kaga mutane suna wasa da kuɗi, yi ba san darajar su, ba sa son su neme su, ba son su tara su, ba son su alkinta su ko su kiyaye su. Kaga ka bashi, ka sa ya daɗe a duniya. Mutane da an yi motsi su dinga son wai ko goma su mutu ya ishe su. Sannan ya ce ka bashi ‘ya'ya da yawa, ‘ya'yansa 100. An ce waɗanda ya kashe binne, ‘ya'yansa da ya binne sun kusa 100, domin an yi wata annoba a Basra, saboda wahalar zuwa makabarta a je a dawo. Wani gidan mutanen gidan suka mutu, Ɗaki ɗaki haɗa su kawai a rufe, a rushe ɗakin kawai, shi kenan shi ne kabarin su kawai, saboda ba za a jure zuwa makabarta a dawo ba, ba kuma za a yi kowa da kowa kabari ba. Kawai sai dai a samu ɗaki kawai shi kenan a rushe shi, shi zama da cewar a lulluɓe su kawai, a kifa ɗakin kawai faɗa, shi kenan zama shi ne kabarin su. To shi kansa a lokacin ya binne 'ya'ya sun fi 20, shekararsa 100 a duniya, 'ya'yansa kuma 100. An fahimta? Shine wata rana aka yi fari babu ruwa, ya roƙi Allah ya sauka masa da ruwa a gonarsa. Shi ne Allah ya ruwa iya gonarsa shi kaɗai kawai, har mutane suke cewa da ka sani ka sa ma shi. To حدثنا ابن حجر قال أخبرنا صالح بن عمر الواسطي عن أبي خلدة قال جاء عبد الكريم أبو أمية إلى أبي العالية. عبد الكريم رئيسي ne a hadisi, saboda mutum ne mai yawan mantuwa da yawa da yawan kuskure a bayaninsa. Imamu Malik bai san shi ba, ya gan shi a Makka, ya roƙi hadisi guda biyu ya sa su a Muwaɗɗa. Shi ne malamai suka ce da shi, yaya za a yi ka ɗauki hadisin Abdulkarim, mutumin da yake da yawan mantuwa, yake da yawan kuskure? Shi ban san shi ba, ni kawai na ga mutum ne kawai na gan shi a masallaci yana karatun Qur'ani yana kuka, da aka ni na ɗauka. To tun daga nan ni fahimta wancan daban wancan daban. To hadisai guda biyu ne a Muwaɗɗa, sai soke ɗaya, amma har yanzu ɗayan yana nan. Abin da ya sa ya bar shi saboda girmamawa ga shi Abdulkarim dan nagartarsa, da kuma cewa hadisin da ya bari a Muwaɗɗa duk da cewa ra'ifi ne, amma yana da waɗansu hadisai da suka ƙarfafi wannan hadisi da aka yi bashi. Da aka har yanzu hadisin Abdulkarim yana na a cikin Muwaɗɗa. To Abul Aliya ɗaya ne daga cikin malaman tafsirin Qur'ani, masana Qur'ani, masu daci da karatun Qur'ani. Domin an ce Abul Aliya da can kullum sai sauka kullum, amma yau da gobe ka san ba ta da daɗi, yau da gobe, yau da gobe sai zama nan ya sauka a sati ko a wata, ba kullum ba. An fahimta? Ina daga cikin manyan malaman tafsiri. Yace to shi Abdul Karim ya zo wajen Abul Aliya wa alaihi siyabu sufin, yana sanye da kaya na wul, kamar ka ce targal ko ka ce bowel ko wani yadi irin waɗannan masu ƙyalli masu santsi waɗanda ake yin su da gashin dabbobi, wul ne ko ka ce bowel. An fahimta? To su shi yasa ya kawo musu ziyara. Nan abin da yasa Bukhari ya kawo maka wannan, mutum ya yi ado idan za shi ziyara, ya yi ado, ya yi shiga mai kyau, domin shiga mai kyau tana ɗaya daga cikin sifan musulmi da mumini. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai taɓa fitowa daga gidansa ba face ya yi wanka ya tas, har ma idan ba mudubi da zai duba ya ga yadda ya shiga. Kako sai duk wanda ya kalli mudubi to yana neman kyau, ko yawa in dai mutum kaga ya kalli mudubi to kyau yake so ya tabbatar da shi ko ya tabbatar da tsari. Har ma idan babu madubi yana duba ruwa da yake kwance dan ya ga fuskarsa. Har ma in ya taje kansa yana shafa mai, domin Annabi ya ce wanda Allah ya bashi gashi ya girmama gashinsa, yana taje kansa ya shafa masa mai. Har ma wani lokaci ma ko shafa kai ya zo yi sai ya yi sai shi sama yadda ba zai hargitsa masa kai ba. An fahimta? To kaga da aka ba maganar Rastafari, mutum ya bar gashin kansa a tsaure irin yadda rasta suke yi. To sai ya sanya riga ta wuri. Qala Abul Aliya, sai Abul Aliya ya ce, a inna ma hadhihi thiyabur ruhban, ai wannan kayan fada ka sako, wannan kayan shigar da kai shiga kayan fada ka saka. Ko da yake ba komai, domin kuwa in kana muslimuna, ko da yake musulmin farko sun kasance idza tazawaru, idan za su kai wa junansu ziyara, Tajammalu, suna yin shiga mai kyau, suna yin ado. Domin annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne yana son kyau, shiga mai kyau. So ake kullum ka zama tas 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 tas. Wannan kazantar da su musulmi suke yi ba addinin suka ɗauko ba, a shirme suka ɗauko ta. Ko zuhudu da mutane suka ɗauka zuhudu shine misali mutum ya je ya sanya wata riga dukan dakan, ko a ce mai tausayin ƙasa, ko a ga mutum baya wanka baya wanki da annakiya a ce wai mai tsoron Allah, ba tsoron Allah ne. Wata rana wani ya kawo wa Hassan al-Basri ziyara, ya sako riga mai ɗan tsada. To da ya zo ga Hassan al-Basri sai ya ga ya sa riga mai tsadar gaske, sai ya kalli rigar ya kalli Hassan al-Basri. Hassan al-Basri ya fahimta ce kai dakata, al'amarin Allah ba a riga yake ba, a zuci ke. Ba rigar bacin mutum, zuciya ce. Daga tsoron Allah zuci ce ba a riga yake ba. Daga wannan rigar da kaga na sa mai tsada ba za ta hana tsoron Allah ba. Tamimu Dari rigar dirhami 1000 ya siya kawai don kiyamun laili. Ko ka kusan dirhami 1000 a yanzu akalla kowane dirhami ɗaya ka ce naira 20,000 akalla. Domin lissafin zakka naira 700,000 ne ko? Su waye suke yin zakka kuɗi? Nawa ne? Dubu Alhaji Husaini. Nawa ne? Na? Nawa 700? Ko? To kaga yan naira 700,000 ne lissafin zakka, dirhami 200 ke. Na? 600 da wani abu, to ka ɗauka 600. To dirhami 200 daidai yake da naira 600,000. To 200 nawa ce a dubu biyar? Ko? To 600,000 sau biyar nawa kenan? Na? Miliyan 3. Na san duk masallacin nan ba wanda yake da rigar miliyan 3 a yanzu. Eh? To, a ba su tsada ga masu sunan, amma dai to amma a cikin mudari wannan rigar dirhami 1000 ya siya, in zai kiyamun laili ita zai yi wanka ya sa. Aka yi mace wannan saboda zan gana da Allah ne na sa nake sa wannan. Sai ba ne ya sa shi ba, amma wai ka san waɗancan mutane ba talakawa ba ne, sahabban annabi ba talakawa ba ne. Sun yi talauci farko, amma rayuwarsu talauci ya ƙare tun zamanin Sayyidina Umar ba talauci. Haka kuma Abu Huraira ya sai riga ta dinare 1000, wasu kuma sun ce dirhami 1000, kaga ita ma kusan kusan wannan. Sai zo ana zaune mutane su ce wannan, sai zai kama ta, kasan ƙauyanci an daɗe ana yin sa, ya kama kai wannan riga kai tana da kyau, ana duba yadin, ana kallon sa, ana ganin sa, yanzu ku kuna sabon annabi ko ya sa irin waɗannan kayan masu tsada. Ita to ne da ya kaki sai goge, to ne riga mai wata ya ce wannan kawai da ya kaki sai goge kakin kawai da ya ce wannan duk ya ce wani abu Albani. Amma dai abin da yake so ku gane, ƴan gaye ne, ban ce ƴan birni ba, ƴan gaye ne. Sabon annabi ƴan gaye ne, ko modata ne, masu tsafta ne. Yawwa, da haka in mutum yana ƙazanta kada ya shigo da ita cikin addini, kawai ɗabi'a sa ce ƙazami kawai. In mutum kuma yana sha'awar talauci to ba addinin musulunci ba, yawwa, a rayuwarsa shi ke son talauci. An fahimta? Yawwa, ku koyi kashe kuɗi da ajiye su da neman su kawai. To, حدثنا مسدد عن يحيى عن عبد الملك الأرزمي قال حدثنا عبد الله مولى أسماء قال عبد الله يتي أخرجت إلي أسماء جبة، أسماء تافتو من دوت جبة من ديالستي ديالسة Asalin ita wannan riga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana hannun Aisha. To Aisha ta riga Asma'u mutuwa. Da Aisha ta mutu, Asma'u ya tafi ubansu ɗaya. Naka ba kuma wani magaji sama da ita, tunda ba ta da ɗa. Sai ta ɗauki riga Annabi ta ajiye. Wannan rigar ta Annabi, waɗanda ba su yarda da a yi tabarruki ba da waɗanda suka yarda a yi tabarruki, duk akan wannan hadisin suke jayayya su. Domin wannan riga, in mutum yana ciwon ciki, Asma'u sai ta jika rigar nan a bashi sa. Idan yana zazzaɓi ko yana rashin lafiya ya taƙi wankewa. Kaga wannan domin shi magani ya danganta da yadda aka yi shi. Ba ruwan magani da addini ko musulunci ko kafirci, babu. Idan da ruwan magani ne da alaƙa da addini, mutanen China, mutanen India da ragowar ƙasashen duniya da ake zuwa samu magani mai kyau a wanke cikin sauƙi, ka tafi ƙasar, in ka tafi Maka ko ba za ka warke ba, ko in ka tafi Madina ba, amma in ka tafi Ingila sai ka warke. In ka tafi Misira ba za ka warke ba, saboda sai a ce ciwon ya fi ƙarfin su. An ce idan mutum zai sa wayarsa a wurin da zai ɗauki rikodin, to ya kashe ta, don kada kuma abin naku yawa, su kuma hukuma suka hana ku, kun ga ba su laifi ba. To don haka wannan riga ana jiƙawa mutane. Wasu manyan malamai na musulunci irin su Imamun Nawawi, su Qurtubi, su Ibn Hajar da rago manyan malamai na musulunci sun ce babu laifi neman tabarruki da mutanen kirki. Wasu kuma malamai masu zafi su kuma suna ganin babu neman tabarruki da wani mutumin kirki sai dai da kawai annabi. An fahimta? Wannan rigar ce za a faɗi ta yanzu cewa ta fito da jibba, kowa da ya san jibba ko irin wadda Alhaji Sabo bakin zuwa da cikin su yake sawa, ko irin wadda mai sama su lalle kara masa lafiya yake sawa da shauransu. Min ɗayala take, wanda take ɗayalata ce. Wasu su ce riga mai kokuwa, a'a, saƙa ce mai kauri wadda aka yi mata ratsi da zare na wul. Wato saƙa ne na yadi mai auduga mai ƙwari mai ƙarfi, amma aka ratsa da zane na wul a jikinta. An fahimta? To kamar irin yadukan nan masu gora da aka yi, kaga yadi a yi masa gora, to wannan gorar an yi ta da wani zaren ne daban, ba zaren jikin yadin ba. An fahimta? To alaiha libnatan shiburin min dibal, akwai libna, mutanen da suke kulkul ko kuma suke abin nan kuka buluciya, duk waɗannan matsinkar kubta ko madigawa, to har da kai dan madigawa, to madigawa su ma matsinka ne. To kubta, kun san kubtar da ake da ba a kubta aljihu, amma ana yi mata dagi. Akwai masu yin dagi biyu, akwai masu yin dagi ɗaya. To dagi ɗaya ne da ita wannan, tana da dagi a inda za a yi aljihu sai aka yi dagi. To dagi ne da ita, to shi ne ya ce akwai dagi, aka yi mata dagi. Wannan kubta da mutane suke yi wanda ake kamar taka ɗan Morocco. An fahimta? To ya ce min dibaji, amma alhariri ne, zaren alhariri ne sakakke, shi aka yi dagin da shi. Kamar yadda bature, misali bature yakan in yi ado yana samun yadi na alhariri mai tsada ko ja ko kuma baki in fararen kayan sa, wanda bai cika sa baki ba, ko ja ko kore ko yalo, ɗan hankici ne haka ake ninke shi kawai sai a zuba shi a gaban aljihu. Ko ya sunansa? Ya sunansa? To Kun san idan bature yayi ado to yana samun yadi na alharini mai tsadar tsiya, sai a ninke shi, in aka ninke shi kawai sai ya zira shi a gaban aljihu, kawai zaka dinga ganin su na ado mai kyau ne. An fahimta? To kamar irin wannan dishi ne. Wa inna farjiha, gefen dama da gefen hagu, ko kuma wuyan da kafa, wuyan rigar da kasanta, makafufani bihi, an sa ulu na alharini, zare irin wanda ake ko abin da shi kusa an yi masa ba kai kai ba, kun san kai kai ko to ba kai kai ba wanda ake a gaban riga, a'a shi zaren na alharirin shi aka saka aka yi ado a ƙasar rigar ko kuma gefen aljihun dama da hagu inda ake yanka wannan, to a nan suka yi na runi, eh me kace na runi, eh dajiya. To ai ba a yin dajiya a kusa, sai dai a zuba shi dajiya sai a bargo ko kuma an aka yi zigza inda zai zame shi ne ake wa dajiya. Shi ko na runi ne kawai za a zuba shi. To shi ne ce shi malami na saboda ya ɗinki, ni ma na yi a Zaria. Malami ne yake sharhi, kasan ɗan madigawa ne saboda su ma gwanayen ɗinkin kufta. Nace ni ma a Zaria ni ma na yi ɗinkin kufta a wajen ɗan kuma yi wanda ɗinkin da shi ɗan kuka bulukiya ne lawandi wanda yake ɗinka a lokacin mu muna ɗinkawa 'yan mafiyan Kaduna riguna. Eh to, eh to. To faƙala ta ce, hadihi jubbatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan jubba ta manzon Allah ce. Kane libasuha, yana sanya wannan jubba wufudi in an yi baki. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kayansa da ba su da wani tsari, kawai duk rigar da ya ga dama zai sa, kowane bako ya zo kawai zai tare shi da duk kayan da ke jikinsa. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, su mutanen shugabannin duniya Fasha da Rome, in za a yi baki shiga suke ta musamman tare baki. Za ga kuma yanzu ga mutanen duniya suna kawo maka ziyara, bai kamata kowa ya zo sami ka yadda kake kawai. Ya kamata ya zama da cewa in za a yi baki ka yi shiga ta musamman dan ka tari baki. To shine sai aka zo aka kawo musu da shi da Annabi da Abubakar da Umar su uku, sai aka kawo musu kaya masu kyau, wannan tana daga ciki a tun da asin za ka idan za a yi baki sai su yi shiga iri ɗaya su uku sai su tari bakin. To shi Umar bin Khattab tasa rigar ita ya ci gaba da sawa in za a yi baki ya sa, amma da sun tafi sai nan ita ta da kai da ita, ita da bai ce wanda ba ita wannan ko inda ce an sa musu ita sun tafi. Da baki sun tafi sai su hukure ta kawai, sai ta da kai da ita kawai, ko sai ta kashin kafarsa kawai, kashin cinyarsa kawai sa sai itaki ko ya zauna da ita a ƙasa kawai, ita wanda aka sawa sun tafi naka ba shi ke da an samu sun tafi. To da ka Annabi yana sa wannan riga idan aka yi baki. Wa yawmal jumu'ati, haka ma ran juma'a ita ma yana sa wannan rigar. Dama Annabi ya ce ya kamata wanda yake da wadata ya zama yana da rigar juma'a. Musamman abin da ya sa a wancan lokaci Annabi yake wannan magana saboda mutane kayan zuwa gona, ka san mutumin karkara rigar da zai je ta gona ko ya je da ita aiki ko ya je wajen gini ko ya je ita zai sa ita ko ina yana karni. To Annabi ce ya kamata a ce ku ware rigunan juma'a na musamman, yadda kawai za ka shiga cikin mutane, kada ka shiga kawai da riga ta gani da gaje ba ta da kyan gani ba tsafta, ba a so. To ake koyaushe ka shiga cikin mutane ka shiga da tsafta. حدثنا المكي قال حدثنا حنظلة عن سالم بن عبد الله وانتن جيكن عمر Kale ya ce sami'tu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala, ya ce na Khattab ɗansa Abdullahi dan Umar yana cewa waje da Umar kullatan istibraq, annabi ya taho da shi da sahabbai da Umar, sai suka ga kun san ƴan kiri, kun san ƴan kiri ko masu kasa kaya su siyar, ƴan koli, ai ba sai ƴan koli kawai wani ɗan kiri shi ne dai ya kama da amma ɗan masu baza kaya su siyar. To mutanen Madina baƙi suna zuwa daga Sham da kayayyaki saboda sun iya ɗinki har yanzu. To ko su zo daga Yaman da kayan ƙarau. To sun taho sai Umar bin Khattab irin kaɗan zaga kai kallon kayan da mutane suka kasa za su siyar. To sai Umar bin Khattab sai ya ga waɗansu kaya suka birge shi na ado, yanzu sun ci ado, an musu tsari mai kyau, an kasa su ana sayarwa. Kullatan asin da asin set guda istabrak ne alharini a jikinta, da alharini wato an sa abin da ke istabrak alharini, rigar ta alharini ce kuma an mata ado da alharini, ado mai kyau. Fa ata bi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗauko set guda sai zo wajen annabi. Fa qala ya ce ishtari hadihi ya rasulullahi, ka sai wannan walbasa inda aljum'ati, ran juma'a ka dinga sawa, aw hina taqaddumu alayka alwufud, ko kuma idan an yi manyan baki ka sa. Fa qala alaihi salam, sai annabi ya ce inna ma yalbasuha, wanda zai sa irin waɗannan kaya, man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba shi da rabo a lahira, shi zai sa wannan kayan. To amma me yasa annabi bai hana siyarwa ba? Sai a tambaye sarakan karatu shi bayani. Ko me yasa bai hana siyarwa ba? A Madina yake siyarwa. Ko me yasa bai hana siyarwa ba? Amma shi gashi an ɗauko an bashi, ko an ce siya, ya ce wanda ba shi da rabo a lahira shi zai siya. Ko to me yasa bai ce masu siyarwa su daina siyarwa ba? Na? Akwai wanda ba musulmi ba za su siya, ba zai yi wani musulmi ya siya ba wanda bai ji ba. In sun sani ko ba sani ba, in sun sani ko to shi ya kawo nasa cewa tunda annabi bai siya ba ba za su siya ba. Wa utiya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi hulalin, wata rana sai aka kawo annabi kyauta ko zaya zina ko wani sarki ba shi ba, ya aiko da annabi hulal, irin waɗannan kaya wanda annabi ce mai rabu a lahira ba zai sa su ba. Sai wani sarki kawo masa su da yawa kala kala irin su. Fa arsala ila Umar bi kullatin, sai ya ɗauki guda ɗaya sai guda yake akai wa Umar. Wa ila Usama bi kullatin, Usama bin Zaid shi ma aika masa da sai ɗaya. Wa ila Ali bi kullatin, Ali bin Abi Talib shi ma aika masa da sai ɗaya. Fa qala Umar, Umar ana kai masa kaya, sai biyo sai ɗauko kaya dawo da su, sai zo wajen annabi, ya ce ya Rasulullah, arsalta biha ilayya, ka aika min da wannan, laqad sami'tuka taqulu fiha ma qulta, alhali na ji ka kana faɗa abin da ka faɗa akan ta, ni kuma ka aiko mu ba ni rubuce nan a lahira. An fahimta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce tabi'uha, dan ka je ka sayar ka samu kuɗi. Wa zai sayarwa? Na? Zai sayar da bai hude ko bin nasari ko? Aw taqdi biha halisaka, ko kuma ka ba wani dan uwanka a ƙauye wanda ba musulmi ba. To in Kirsimeti ya zo to sai mu tsaya nan ko? To ana bi Hurairah radiyallahu anhu An annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce zara rajulun akhan lahu, wani mutum ya kai wa wani dan uwansa ziyara fi qaryatin, a wani gari. Fa arsadallahu lahu malakan, sai Allah ya ajiye mala'ika akan hanyar wannan mutumi, ya ajiye wani mala'ika ala madrajatihi, akan hanyarsa. Sai ya ci karo da wannan mala'ika da yake da sigan mutane. Fa kale ya ce aina turidu, ina zaka? Kale ya ce akalli, zan kai wa wani dan uwana ne ziyara fi hadhihi alqaryati, a wannan gari. Fa kale sai ya ce hallaka hallahu alayka min ni'matin tarabbuha, shin ka tabe masa wani abin kirki ne kake so ka je ka samu sakayyar kayanka? An fahimta ko? Ka je ka samu wata riba, an gane ko? To shine hallahu alayka min ni'matin tarabbuha, shin akwai wata ni'ima ce da take kanka da kake so ka je ka ciyo bashin ta, ma'ana kai masa wani alheri kake so ya biya ka, shine asalin ma'anar. Ko kuma za ka je ne dan ka je ka samu wani abu na duniya a wurin sa. Kun san wancan aya da Ubangiji ya ce waɗanda suke yin alheri cikin suratul Rum, liyarbu inda Allah inda nasi, cewa mutum yayi kyauta dan ya samu riba ya halatta, kamar gwamnati da ake, ko kamar mata da suke yin biki dan a ƙara, duk ya halatta. Ko kai wani alheri dan ka samu wani abu ya halatta, ko ka ba da tsaraba dan ka samu wani abu ya halatta. In ma ka rena sai kamar a maka da kayanka. Qala la, ya ce a inni uhibbuhu fillahi, tsakani da Allah kawai zan je in kai masa ziyara, ba dan samu komai a wurin sa ba. Kala ya ce fa inni rasulullahi ilayka, to ni manzon Allah ne gare ka, ni mala'ika ne da Allah ya aiko ni zuwa gare ka. Inna Allah, ka sani Allah ahabbaka, yana son ka, ya so ka, kama ahabbtahu, kamar yadda kai ma ka so wancan. To alhamdulillah.